Ko shakka babu littafi ne mashhuri a cikin wannan ƙasa. الشيخ الدكتور العلامة المحدث محمد الثاني عمر بن موسى kenan ko Rijiyar Lemo, hafizahullah subhanahu wa ta'ala, cikin karance-karancen da yake yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci wannan bawan Allah ya yi tunatarwa game da wasu abubuwa da ke cikin wannan littafi mashhuri, littafin Burda. Shi wannan littafin Burda, mai shi muna kyautata mai zato, kamar ni ina kyautata mai zato cewa lallai burin yake yayi yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan, yana fata Allah subhanahu wata'ala ya yafe mai abubuwan da suka gudana gare shi, kamar yadda ya ambata cewa shi canza mawaki ne, garkar sarakuna ne, musu hidima da sauransu. Wannan nassi ne ayyana ga yana cikin littafin, ina fata ana fahimta. Kuma alhamdulillah, ni Burda na karance ta gaban malamai, kusan ma in ce a wannan lokacin kafin in komo Ahlus sunna na, kowane baiti cikin Burda akwai sirri wanda aka bani game da shi. Kowane baiti tun daga baiti na farko har na ƙarshe yana da baiti. Haka wannan muhammasa, wannan ta kasida ta Albidimasi wanda muke ce ma Badamasi, to shi ma tun daga farkon shi har na ƙarshe babu baitin da ba a bani laƙani game da shi ba, tsakani da Allah. To ɗaukaka ce Allah ya sama wayannan waƙoƙi, kuma ita waƙa wadda aka yi ta yi daidai waƙa ƙwarai ce, kuma wadda aka yi Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mai ita alƙalamin shi ya gwabce, to nan gurin ba daidai ba ne, ya kamata a faɗakar da tambihi mai kyau. Ina fatan muna tare sosai. To wannan abin da ya faru kenan, wannan baiti da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ya ja, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-ismi, sai ce fi al-qasami. Ko shakka babu, ya ku yan uwa ahli sunna, harshen dakta ya gwabce nan kasami da ya ambata. Kuma ba dakta ɗaya ke wannan ba a Alburda, masu yi da yawa, har su Malam Bala Mai Yafe, iyakacin dai Burda kenan ko. Wata rana za ka ji ya kudu wani wuri kuma ba irin haka ya kamata a kharraja shi ta hanyar makharij da wani iri ba, amma tun da ya yi ƙoƙari, dole mu ai zakaranka shi ne zakaranka, ayya babu zakaranka raƙuminka, zakaranka raƙuminka, tsakani da Allah. Ina fata muna fahimta. Kuma lokacin da muna yin wayannan waƙe-waƙe, alhamdulillah, gaskiya ni na buƙaci a ce ma har na kai wurin shi, don hau wani malami na ce sai ya kai ni wajen Malam Bala Mai Yafe lokacin muna Zaria. Duk sun rasu, Allah ya rahamshe su. To Allah bai yi da kai gare shi, amma ina sauraron shi sosai, kuma ina kwaikwayon sautin su, waƙe-waƙen da muke yi, sallu alaihi wa sallimu taslima, wannan ujubul madinati talqa thamma karima khairal wara nasaban wa akrama hima. Duka wannan duka abu da sananne. Dakta ya karanta ya ce la'alla rahmati, sai ya ce la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyan fi, to kasam ya ce.
Wasu 'yan uwa da dama sun kira ni, da dama sun kira ni, kuma daga ciki akwai manyan mutane, manyan malamai. Allah subhanahu wata'ala shi ne shaida. Na ce to ganin nake matsala ba wata matsala ba ce, don duk Najeriya duk wani babban malami da ka sani a Najeriya, da na izala da na salafiya da na ɗariƙa, ni babu wanda ban taɓa jin ya buga kalma ba daidai ba. Sai za ka rinka larabcin nan ne irin na dubara, a ya'ani in dalla hada ala shay'in fa innama, larabcin dubara kenan, kana yi kana aza kafa. Amma idan za ka yi na'am kaza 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 da sauransu, dole a samu mi. Don haka Ahlus sunna, mu Ubangiji ta'ala ya kira ahlal kitabi, kuma ba su kadai ake nufi ba, hadda ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Don haka suka ce yayi ɓanna wajen karatun, yayi jahilci, bai iya littafin ba, kuma bai yayi fassara, kuma fassara kuma ta kuskure. Wallahi ga fassara wadda baitin na yake aka yi faɗi fassara yadda baitin na yake aka yi fassara shi, amma wajen aza wasale da kisa na ya ce an kasa ne, wannan kuskure ne. Dakta ba masumi ba ne, amma ba da shakkun dakta game da larabci, wallahi ba da shakkun shi ga duk masu da na wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Alarammomi ma gwannan Qur'ani suna zuwa sun haddace wuri wajen rufe aya su rufe ta da guntun wata kalma. Naji har waɗanda ka bugun gaba suna ce ma kansu injiniyoyin Alƙur'ani, duk ni akwai karance-karancensu wanda za su jawo aya kuma su rufe ta kuma da kuskure kuma a wuce. Na taɓa jin na Sheikh Sha'afa, na taɓa jin na Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sun san Qur'ani ko ban sani ba? To sun rufe wasu ayoyi ba daidai ba, shikenan sai ka ce jahilai ne. Matsala ta gaba, a dakta da ya tashi karantawa la'alla rahmata ya ce la'alla rahmati, suka ce ai rahmati ya faɗi amma ya gyara. To mene ne laifi? Sannan ko la'alla rahmati ya ce akwai shiga lugha ya tabbata, su kansu masu raddin sun sani. Ko da haka ne ce la'alla rahmati rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyani fi al-qisami, da yake ya ce fil qasami, nan kuskure ne. Amma shi da kanshi da ya ce la'alla rahmati ya san ba shi ne jumhur na arab suke faɗi ba, ba shi ne yawa ba, da kanshi ya gyara ya ce la'alla rahmata rabbi. To mutumin da ya faɗi kuskure da sauri ya gyara shi abin zargi ne nan? Shi ma nan sai ka ji sai an yi ta maganganu, ai jahili mai wawa. Amma na ji wani cikin mai raddi yana cewa ni ba zan soke ka ba, zan ce ma jahili ba, zan ce ma dai kamar yadda kan ce ma shi mai wa mai shi kuma ya ce ma mai burda. Dr. Sani hafizahullah ya ce mai burda ba malami ba ne. Malami kamar na ne na addini ko malami na adabi? Dakta bai fayyace ba. To wanda ya yi jimali kuma yana buƙata a ce ya bayyana. Don haka dakta, me kake nufi? Kana nihin jahili ne bai san komai ba? In haka ne to kuskure. In kuma kana nihin yana da jahilci game da abin da ya shafi wasu matsaloli na abin da ya shafi musamman aƙida, ko shakka babu wannan shi ya fi sauƙi, dan ba a cewa ya sani ya ganganta ga abin da ya faɗi. Wannan baitin dai ne da waɗanda suka zo kafin shi su ne ake magana a kai. Ya akramal khalqi ma li man aludu bihi siwaka inda hululil hadith al-amimi.
ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذ الكريم تحلى باسم منتقم، فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. Wata musa ce ومن علومك علم اللوح, wato kamar ya zan atafi akan can, فإن من جودك الدنيا وضرتها وإن من علومك علما, wanda kuma ya ce ilmu shi ma bai yi laifi ba, lugha tana ba. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر في الغفران كاللمم، لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم. يا رب واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخزم. Haka ya ci gaba, haka Malam Bala Mai Yafe yake yi wannan sautin na wani lokaci. Ko kuma shehinmu, Allah ya rahamshe shi, wanda ya karantar da mu Alburda, idan an ja mai baiti, يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. Sai ce يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. Haka yake yi. ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذ الكريم تحلى باسم منتقم، فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. Haka malam yake ja, Allah ya rahamshe shi, Malam Usman Khalifa kenan, Allah ya gafarta mishi. Mahallin shahidin mai baitukan suke nufi, ya akramal khalqi, ya mafi girman halitta. Wane mafi girman halitta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi nan mai Alburda kamar yadda ya sanya babi, الفصل العاشر في المناجاة وعرض الحاجات. Wato yana munajati ne, kamar yana khitabi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ganawa da shi, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ardi, da bijirowa da tallata, alhajati, bukatocin shi. Wa zai roƙa? Idan Allah yake roƙo subhanahu wa ta'ala, yayi daidai. Idan Annabi yake roƙo ya bashi wani abu, to ba haka ba ne, wannan kuskure ne ga karanta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa duniya. Abinda Annabi ke buƙata sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ya ce, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu. Allah ya saka da alkhairi. To sai ce ya akramal khalq, ya mafi girman halitta, ba ni da man, wanda aludu bihi, wanda ne zan jingina, zan tattara, zan faku gare shi, siwaka, sai kai, inda hululin hadith al'alimi, wato wajen faruwar wannan abin da zai faruwa mai game kowa da komai. Me ya kamata mu sa mai a nan? Sai mu ce yana nufin ranar alkiyama ne, lokacin da ake buƙatar taimako. Masu sharhi da dama wasu sun sa mai wannan, kuma insha Allah ina ganin haka yake nufi. To amma haka ɗin ne haƙiƙa ranar alkiyama babu abin dogaro ga kowa sai Annabi ko sai Allah? Don Allah masu sharhi su fassara menene daidai. Gawa ake jinginuwa idan matsala ta faru? A fassara wannan fa shi ne duk abin da dakta ke yi, kina ƙoƙarin mutane su gane ga fa Allah ake dogara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne fiyayyen halittar da ya kowa cancanta mutane su girmama shi, su yi mai salati, su kimanta shi sosai da sosai, amma kada su ɗauke shi Allah. Abin da dakta ke nufi kenan.
Ka gani, yanzu zan iya cewa ba ni da wani wanda zan dogara gare shi kwata-kwata sai Annabi? Ban iya haka, dan Annabi bai koyar da ni haka ba, bai koyar da malaman da suka zo kafin ni haka ba. Da ya ce haka ake cewa, wallahi da haka zan ce. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da a ce shi ya halice ni, na rantse da Allah zan ce haka nan, da saƙon da aka aiko shi. Ana fahimta? Yawwa, Allah ya saka da alkhairi. Sai ya ce walan yadiqa rasulullahi jahuka bi, walan yadiqa jahuka bi, ni darajarka ko alfaharinka wanda Allah ya tara maka, wato abubuwa wayanda ka cancance su, ni wayannan darajojin naka ba su matsewa su yi kunci gare ni. Wa rasulullahi yana ne ya rasulullahi munada ne. To a nan muke so shi ma sai ce idil karim, saboda Allah mai girma ta halla ya siffantu bismi da suna na muntaqim, mai yan azaba. Amma wannan bai hana kuma zama ne muntaqim ya zambi mai rahama ba, mai jin kai, mai tausayawa. To ne ko alkai ko baka ko cikin sunayenka babu muntaqim ciki. Me wannan baiti yake koyarwa? Sannan shi ma zan ban masu saurare, kalmar muntaqim me take zama? Tana cikin asma'ullahi al-husna ko ba ta ciki? Da nasu ingantacce sahihi kuma ya al'amarin yake, sai a duba shi. Muna son mu yi a adalci ne awo. Sai kara gaba ce fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Fa abin da yasa nace haka, inna dunya wa darrataha, lalle duniya da kishiyarta, lahira kenan ko, min judika, daga cikin baiwarka ne. Nan adalci da za mu mishi, mu tausaya, mu ce yana nufin daga cikin baiwa wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi muna a duniya da lahira shine aiko muna kai. Wa min ulumika, kuma daga ilmominka aka samu ilman lauhi, muka samu cewa akwai ilimi a cikin lauhin mahfuz wal qalam da alqalam. Amma kai ka san wannan nasi ne. Menene nasu? النص له أربعة معان عند علماء أصول الفقه. النص له أربعة معان عند من؟ عند علماء أصول إيش؟ الفقه. النص معناه الأول أهم. نعم. Menene nassi ma'ana ta farko wanda take gaba gari? Ma la yahtamilu illa ma'nan wahida, ma la yahtamilu illa ma'nan wahida. Ko ka ce kai mai ta'awili sai an gane. Dan abin da ya ce fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. To kaga mun yi adalci can ko? To kuma bari mu yi adalci. Abin da yake nuni fa inna min judika dunya, lallai na daga cikin baiwarka a duniya wa darrataha, duniya da kishiyarta. Wa min ulumika, kuma yana daga cikin ilmominka ilman lawhi wal qalam, ilmun al-lawhu al-mahfuz wal qalam. Wa yasan abin da alƙalami ke rubutawa, abin da ya faɗi ne. Adalci za mu yana da wace ma'ana, amma ba ta shiga don nasi. Nasi la yahtamilu illa ma'nan wahida min ma'ani nas al-zahir. Idan zahiri za a bi wannan shi min ma'ani nas al-kitab was sunnah, Min ma'ani nas ad-dalil min kitabin aw sunna aw ijma'in aw qiyas aw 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 aw. Wannan wuri wallahi wadda ƙasar nan na yadda da ta sani ya aza wasali ba daidai ba, wallahi haka wayannan kuskure ga malam. Sai dai abin da za mu ce ba haka yake nufi ba kila. Amma in ka ce ya za a ce kaza ai daidai ne kaza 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 kaza, wallahi baka yi adalci, wallahi baka yi adalci ba. Allah ya sauƙaƙa. Sai ya ƙara saboda buƙatocin shi. Ai na ce fa inna min judika ad-dunya wa darrataha, fa inna ad-dunya wa darrataha wa ilma al-lawhi wa ilma al-qalam. In an bi shi akan abafi don wannan nusa ai ta yi wasali sama, ai wa min ulumika ilmul lawhi, ya ce kuma wanda ya karanta wa min ulumika ilma shi ma akan abafi na wancan, kaga ba ka abin nan dai in ka san ba ka taba, tunda a guri mai fuska biyu ba ka cewa mutum yayi kaza. Ina fata ana fahimta. Balle munan ƙasar Hausa kalmomin da muke kar ka, wallahi ni dai ni ina jin kurakurai na. Idan kai ba ka ji, ni ina ji wallahi, ina jin nawa kuma ina jin naka, amma ina yi maka uzuri saboda na san ba ya harshen ka ba ne. Tunda in ka tashi sai ka yi da farko. Ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufran. Nakallaman azauruka da dama. Idan ana karatu an kare zuhudu ƙarami, an kare zuhudu babba, sai a ce sai mai gaba, sai a ce sai alburda. Wasu wurare za a ce alburdumi maka da risala, alburdumi maka da risala. Me ake nufi da alburdumi maka da risala? Saboda mai risala ya dogara akan aya ta Allah da Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin muqaddimar shi, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, me za yi? Nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku wato laifukan. Kaga sai an nisanci manyan ko? To shi kuma nan suna cewa alburdun maka da risala, saboda abin da ya faɗi ne ya ce ya nafsu, ya ke rayuwata, la ta kana kada ke yanke ƙauna min zallatin, daga zalla ta lallaɓiya, santsi, zamewa, darjewa, suɓucewa kawa. Zallatin azumat, zalla mai girma. Innal kaba'ira, lalle dukkanin kaba'irori, don alkaba'ira jam'i ne na tafsiri kuma al ta shiga, kuma wannan yana cikin alfazul ilmu. Sannan idan an ce alkaba'ir, menene babban kabira? Ashirku billah. Dami dami ga sunan, je ka duba kitabul kaba'ir na al-Imam az-Zahabi rahimahullah. Sai ce ya nafsu, ya nafsu, ya ke rayuwata, la taqnabi, kada ki yanke ƙauna min zallatin, daga zamiya azama duk da ta girmama. Me yasa muka ce haka? Saboda jumla ce, aljumalu ba'da nakirat sifatun fil ghalib. Innal kaba'ira, lalle kaba'irori, fil gufrani, wajen gafara Ubangiji, kallaman ay allazina yastanibuna kaba'ira misl wal fahish illa min shine mai risala ya ta ya kai. Sai a ce Allahu akbar. Kaga da mai risala da mai alburda duk waliyan Allah, amma nan walicin mai burda nazari ne ya wuce na mai risala. Mai risala malami na fa, kada ku ce ba malami, malami na mun yadda da shi, ka sani ko sai an faɗi haka. To amma nan abin da ya sa mai alburda wuce mai risala nan, saboda ni, saboda shi mai risala da ya tashi magana ya dubi girman zunubai, da ya dubi girman zunubai sai ya ce to ba a gafarta su. Shi ko mai alburda ba zunubi ya lura da shi ba, wa an kawa laihi? Allah. To ya fi ƙarfin zunubi ko wani ne. To shi yasa ya ce innal kaba'ira fil ghufran kallaman. To kaji shi yasa maka cewa alburdun maka da risala suke wannan wasu.
Wasu sai ce la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyan fil qasami wa fil qasami kana fil qisami. Nina wallahi dakta yayi kuskure, amma kuskure ne wanda masu suka shi suna yin fiye da irin shi. Sai ce la'alla rahmata rabbi, mai yiwa rahmar Ubangiji na, hina ya qasimuha, lokacin da zai raba ta, ta'ati, mai yiwa za ta zo ne ala hasabil isyani, gwargwadon akan kima da daraja da gwargwado na mai sabon mutum, fil qisami, a cikin rabe-raben da za a yi. Wannan araba mishi gafara karama, wannan araba mishi gafara babba, don karamar gafara ba ta yafe babban laifi ke. Don haka take sai ce ya rabbi waje alwaja'i ghayra mun'akisin ladaika, ya Allah ka sanya ƙaunar da nake yi, burin da nake yi ba mai taɓewa ba ne gurinka. Waje an hisabi, Allah ka sanya abin da nake hisba, nake husbani, abin da nake zato ya zan na rahama gaira mun khawzimi, ba mai yankewa ba ne. Sune ya ci gaba yana ta addu'a. To abin da nake so mu gano, haka dakta ya fassara la'alla rahmata rabbi aina yaqsimu, ko ba da wannan ma'ana ya fassara ba? Da wannan ma'ana ne. To idan an ce nan kuskure ne wajen kasami, ya aza wasali ba daidai ba, to fassara ta yi daidai ko ba haka take ba? Haka take. Amma abin da nake son a lura nan, la'alla ya ce, la'alla tana ɗaukar ma'ana haƙiƙa amma ba ko ina ba. Don haka la'alla harfu nasbin wa tarajjin wa tawaqqu'in wa ishfaqin wa tamanni fi ba'd al-ahayin wa ta'lil 'inda ba'd al-ulama wa kuma wa tashbihin wajen wasu wa tattakhizuna masani'a me wa tattakhizuna masani'a eh la'allakum kumi eh takhluduna lik. To kaga ka'annakum, wasu suna ce kuna, Allah subhanahu wataala ya ce kuna riƙon wuraren masana'antu daban kamar dai ku masu dawwama ne, ko kuma ta zama akan babin ta la'allakum, mai yiwa ku kuna ganin kila za ku dawwama, masu dawwama ne. To mahall shahidi la'alla harfu nasb wa tawajjuh wa tawaqqu' wa ishfaq wa tamanni fi ba'd wa tamanni wa aham wa tawajjuh fi ba'd al-ahayin aha wa ta'lil aidan shi ma kadhalik sai gaba wa tashbih shi ma ala al-qilla inda man yaqulu bidhalik وتحقيق في غالب ما جاء في كتاب الله سبحانه وتعالى ناسخ مشبه بالفعل مبني على الفتحة الظاهرة على آخره لا محل له من الرابع ينصب الاسم والخبر. رحمة أهم اسم لعل منصوب بها وعلامة نصبه ماذا؟ الفتحة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. لعل تسمى mai yiwuwa muna fata, don harfu tarajji ne. Abinda 'yan Basra suka ce kawai kenan, wato ahan tarajjin wa ishfaqi, haka ɗayan Basra suka ce. Wasu malamai sun kakkara tsakanin Kufa da su Akhfash da su da zuwa, wannan ya ce tana kaza, wannan ya ce tana kaza, duk dai ita ce hadatu. To ƙarƙashin wannan sai mu ce ba tabbatar waye ba, cewa ya la'alla, mai yiwuwa muna fata, tunda la'alla ya zo da ita, kuma la'alla tana cikin wato al-insha ghayr talab wajen malaman ilmin ma'ani, abu ne sananne, ina fata ana fahimta. Amma dole a karantar da mutane kada su zaci cewa a mai yiwa rahamar Ubangiji wa ranar alkiyama zunubi in ka yi babba a yafe ma abin na yi ma babban gafara ko wani abu.
Dole a yi tambihi don kada mutane su je su rudu, su je su yi ta yin manyan laifukan don su samu babban gafara kuma ta buwaya. Ba duk abin da mutum ke so ya man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma yasha'u ma nasha'u. Liman yuridu ko liman nuridu. To ya kamata a yi tambihi a nan, ba laifi ba ne, ya yi ƙoƙari, amma nan akwai gibi kuma ba ma'asumi ba ne. Amma gidan adabi ya san adabi, ya san lugha. Malamai nan ga diwanin shi, wanda aka diwanin shi ne ba zan ce ga abin da aka siffanta shi da shi ba. Kalmomi irin wanda yake saki wasu lokuta, don Allah ka je ka duba diwani, sai in buƙata ta kai wannan mu zo mu karanta abin da masu fassara shi suka fassara. Ina fata muna fahimta sosai. Ni ina ƙoƙari ne mutane su gane fassara da naka yi haka take, amma nan wajen aza wasalin ya yi kuskure. Haka lafuzza masu kaushi da ya faɗi game da shi ban ji daɗin su ba, amma cewa ba malami ba ne, tsakani da Allah ba malami ba ne na Islam, wato mai karantar da littattafai na musulunci, amma wajen yabo ya yi ƙoƙari. A lugha kuma ya masanin lugha ne ta waƙa, kuma shi ko karatu ne, ilimi ne, dan baiwa ce, ai ba kowa ke iya waƙa ba, akwai wanda ko kwaikwayo ne ba ka iya yi. Wasu na cewa ai waƙa tashi Allah ya sa mata karɓuwa daga cikin waƙoƙi kaza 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 kaza. Gaskiya ne. Shata ya samu karɓuwa ko bai samu ba? Shata diwanin shi ya yi yawan na Shata? Waƙa nawa a cikin diwanin shi? A tattaro su duka ba su yi 1 bisa 10 na waƙoƙin Shata ba. Shata ya samu ɗaukaka akan waƙa a duniya ko bai samu ba? To amma ɗaukaka su ba guda ba, don shi wannan ya keɓance ne ga wannan ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shata ma akwai waƙoƙin da ya yabi Annabi shi. Kuma Shata ya samu karɓuwa cewa masanin waƙa ne, masanin yabo ne, har an ba shi digirgir. To shi ma wannan ya samu karɓuwa, Allah subhanahu wataala ya samu karɓuwa. Kuma irin wannan khawariq da ake faɗi, ai yayi kaza yayi kaza, mu ba za mu koma kan wannan mai ta kiran mutane zuwa ga su dubi wato abubuwan mutane su manta da Allah ba. Dan yanzu Mamman Shata, ka je ka duba tarihin shi, Dutsen ma ya rubuta littafi akan Shata, ni ina da shi. Ka je ka dubi mutane da Shata, kamar yadda ya faɗi, zai ce ma wane za a yi ma sarki, kai za a wa sarki ba ni. Mutane da dama ga su ya ce kaza za a yi, me za a yi, me za a yi, me za a yi, me za a yi. Kuma sai abin ya kasance kamar wanda ya faɗi, amma ba shi yasa a yi haka nan. Ya faɗi ne kurin ya yi sa'a da haka Allah subhanahu wata'ala ya tsara. Bai yiwuwa saboda kare wani kurin mu zo mai ta cin mutuncin addini da muka ga. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya yau, wanda mutum zai hito hili ya zagi Sahihul Bukhari ya kare Alburda, ya zagi Sahihul Muslim ya kare diwani, ya zagi al-Imam Muslim ya kare Inyas, ya zagi Sahihul Bukhari ya kare Tijani, ya zagi Sahihul Bukhari ya yi abin da yake yi. Ba haka muke ba? Yanzu irin abin da ke gidan wasu shekunai na Kano, ba don akwai wasu tsaye ba da gidan menene ya koma ba sai ya zan Shi'a ba. Babanka ya rasu yana karantar da mutane abu, ka dawo shi ne kake walwala, ai maciya amana zuwa maciya amana su wane ne? Ya kamata a lura. La'alla rahmata rahma اسم لعل منصوب بها وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد وهو مضاف، والربي مضاف إليه مجرور بالإضافة، وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره.
Li'anna husmun mufradun 'inda al-kufiyyin aw مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة المقدرة على ما قبل ياء المتكلم. منع من ظهورها إيش؟ اشتغال المحل بحركة المناسبة ko بالحركة المناسبة ko بحركة المناسبة. In ma kace haka baka da wani, don akwai haraka ta munasaba. Don haka wannan kasra kenan ba kasra ce ta me, ta li'irabi ba, yana cikin al-mudaf ila ya'i mutakallim. Yan Kufa sun tayi akan gidan abin nan rafa da nasba dai takdiri, amma gidan jarra kan ga jarra na gari ne, aka ce ai jarra ba ta li'irabi ba ce, ta idafa ce tun lokacin da aka yi ta لإضافته إلى ياء المتكلم. والياء ضمير متصل بارز مبني على السكون في محل جر مضاف إليه أيضا. لو رب إن هذا مضاف إليه، شما مضاف، والياء مضاف إليه. حين ظرف wani iri ظرف الزمان منصوب ko mabani? Mansubun aw mabani, yana zama mansubi, yana zama mabani. Illa ka'ida, idan ka gan shi kusa da abin da ya biyo bayan shi mabani, kama a ce ya biyo yana abin da ya biyo shi baya shine fi'lu madi, fi'lu madi mabani ne, sai ka ce me? Sai ka ce mabani ne shi, shi yafi. In ka ce mu'arrab ne, ba ka da ne. Haka idan mudari ya biyo bayan, sai ka ce mansubun ala zarfiyya kenan, wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Domin me? Saboda abin da ya biyo bayan shi fi'lun ne mu'rab. يقسم فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره لأنه صحيح الآخر ولم يتصل بآخره شيء ولم تسبقه أداة من أدوات النصب أو الجزم لخلوه من نوني التوكيد ونون النسوة. وفاعله ضمير رفع مستتر فيه جواز تقديره هو، يعود إلى ربي مرفوع المحل بالفعل يقسم. والهاء ضمير متحرك متصل بارز مبني على الفتحة في محل نصب مفعول به منصوب المحل بالفعل يقسم. والألف فارقة بين هاء التأنيث وغيرها. Haka ne, هاء ta mufradi ke. Na'am. Wa jumlatu yaqsimuha jumlatu fi'liyatu fi mahalli.